An gane Hausa? To abin da kai ce ma sai ga yanzu wai ba ma shugabanni ba, a wai mu ma al'umma a cikin masallatai sai ga wai abubuwa na rashin adalci suna shigowa. Yanzu dan Allah ma Malam ka kalle irin abin da aka malama da na Sheikh bin Usman. Mutumin kirki ne, ni a sani na da shi sama da shekara 20 da kaza ina sauraron karatuttukan shi. In na je Kano nakan je, in na gama ziyara na wurin shehunai da sauransu, nakan je inda nake samun kaset ɗin shi a fage, na dawo da shi Zariya na ringa saurara. So da karatun shi yana daga cikin karatuttuka da a fahimta na yana da insaf, yana da abin da ake kira fairness, adalci a gurin ba da fatawa da kamanta dai gaskiya da sauran iri-irinsu. Kuma shi gaskiya shi ta janyo halin da yake ciki, domin inda lokacin ya yi rijistan gurin da sunan kamfani, ya kai corporate affairs, an yi kaza, ya sa daraktoci an yi wa, da ya zama nashi. Amma shi saboda ai Annabi ya ce qulubin nasu kalmir'at, zukatan mutane kamar madubi ne, yanda kake haka kake kallon wani. Shi kyakkyawan nufin shi shi yasa yake ganin me zai yi sai ya yi wani rijistan, wannan ai na al'umma ne, shi kenan bari yayi. To gashi kuma yanzu yau a ce iri-irinsu an zo a ce a anshe masallaci, a ce a kama ka, a ce a yi kaza, a ce a yi kaza a cikin da'irar malamai, ba a jahilan al'umma ba. To ka san ko gaskiya ƙasar nan muna cikin wani mawuyacin hali. An gane Hausa? Muna cikin wani mawuyacin hali, amma yanda Allah ya ce malahu min dafi, to akwai abin da zai zo wanda shi Bature ke kira divine intervention. Shine idan zalunci ya kai wani makura, to sai Allah cikin ikon shi ya ikon shi ya kawo ƙarshen zaluncin. An gane Hausa? Saboda haka muna roƙon duka al'umma ga baki ɗaya, kamar yadda ne magana na shi Professor Yusuf Usman, ko na faɗa maganar Shehu Ibrahim na wannan sura da ake karanta wa Ɓur ƙafa 60 a zama ɗaya, domin wanda yake tsare Allah ya fitar da shi ko. To duk wanda ya samu dama muna roƙon a karanta mishi a kuma sa shi addu'a Allah ya fitar da shi a wannan mawuyacin hali da ya samu kanshi a ciki. Allah ba sai azumi ya zo ake ba da sadaka na naira 200, 300 ko kosai ba, a'a, ai kowane lokaci in dai kana da dukiya to akwai haƙƙi a ciki. Saboda haka wannan Allah na magana akan cewa alladina hum fi haudin yal'abun, waɗanda suke kutsa cikin wasanni, abinda ba shi ya kamata ba sai ga an yi, sai ga mutum ya ƙi taimakon maƙotin shi da abinci. Kai wani abu da ke bani mamaki, sai ga mutum fa yana raye, ya rayu da yunwa, ya mutu da yunwa, amma da yaro za ga an fara kawo abinci gidan shi, da yunwa fa ta kashe shi. To irin wannan duk shiga cikin wasannin da bai kamata ba ne, dan bai da amfani. Idan ka taimaki mutum, ka yi iya abin da zaka iya gurgurdan ƙarfin ka, Allah ya sani. Allah ya san duk abin da ke cikin zukatan mutane.